Kamar yadda aka sani, duk rana mai kama da ta yau mukan haɗu a wannan masallaci domin tattauna mas'alolin da suka shafi rayuwar addinin Musulunci, kuma rana ce da muke yin karatu a cikin littafin Tambihul Gafilina, wato faɗakar da waɗanda suka gafala, waɗanda ba sa yin tunani, ko kuma za mu yi amfani da kalmomi irin na waɗanda muka saba da su, mu ce faɗakar da waɗanda suka sau hanya, suka zama cewa ba sa tafiya daidai a bisa tsarin da addini yake ƙoƙarin ɗora mu a kai. Kuma idan ba a manta ba, wannan shine zamanmu na biyu da muka fara karanta wannan, wato zamanmu na uku kenan, mun yi zama biyu da muka fara karanta wannan littafi. Kuma a zamanmu na ƙarshe mun fara magana akan abin da ya shafi ikhlasi, kuma har mun karanta hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shi ne mafi wadatuwa daga buƙatar masu haɗaka. Ya wadatu, bai buƙatan haɗaka, baya buƙatan ta. Rauni ke kawo haɗaka, shi kuma Allah bai da rauni. To mun fara maganar ma'anar hadisin, abin da malamin ya faɗa wajen ƙarin bayani akan hadisin, sai lokaci ya mana. Kenan yau za mu tashi a daidai inda ya ce wa ma'ana kaulihi ana agna.
بسم الله الرحمن الرحيم. يعني من ذلك العمل، ويقال يعني من العامل. ففي هذا الخبر دليل على أن الله تعالى لا يقبل من العمل شيئا إلا ما كان خالصا لوجهه، فإذا لم يكن خالصا فلا يقبل منه ولا ثواب له في الآخرة، ومصيره إلى جهنم.
Wato bayan ya gaya mana ma'anar faɗin Allah da ya ce ana agna shuraka'i an shirki, sai ce ma'anahu ana gani, ana agna anil amalin ladhi fihi shirkatun ligairi. Ma'anansa ni na wadatu daga buƙatar haɗakar da aka yi ta, aikin da ya zama an yi ta akwai haɗaka, an yi shi kuma akwai haɗaka a cikinsa na wani Allah. Mimman amila amalan ligairi wajhi, wato na wadatu daga wanda ya yi aikin da yake ba dan ni ba. Fa ana minhu bari'un, sai ya ce ni na barranta daga gare shi, ba ruwana da shi. Ya'ani abin da yake nufi, na barranta minal amali, daga wannan aikin, bana buƙata. Allah baya bukatan aikin da kai wanda ka hada da wani. Wa yuqalu, kuma ana iya cewa ya'ani minal amili, cewa Allah ya barranta daga wanda ya yi aikin. Fassara biyu kenan, kowanne zai iya ɗauka, kuma kana iya haɗe suka ce duka biyun ake nufi. Allah ba ruwan shi da mai aikin, ba ruwan shi kuma da aikin. Duk aikin da aka haɗa wani da Allah, to Allah baya son wannan aikin, kuma baya son wanda ya yi wannan aikin. ففي هذا الخبر دليل على أن الله تعالى لا يقبل من العمل شيئا illa ma kana khalisan liwajhihi. A wannan hadisi, ‘yan uwa, akwai dalili akan cewa Allah baya karɓan aiki sai wanda ya zama tatacce dan shi, dan shi kake yi, to shine Allah zai karɓa. Abubuwan da za su sa ka yi aiki ba dan Allah ba fa suna da yawa. Idan ka yi aiki domin a yabe ka, ha? Domin ka samu mutane, domin a san ka, domin ka samu kuɗi, domin ka samu ɗaukaka, domin ka shiga kusa da hukuma, duka wannan kaga shirka ce, ka haɗa Allah da wani. Nan kuma ba ana koya maka kawai ka ga mutane suna aiki ka ce to ai ba dan Allah yake yi ba. A attala'atal gaiba, attala'ata alal gaibi, shin ka leƙa gaibi ne ka gano zukatan mutane? Ina ruwanka da zuciyar wani? Kullun daga cikin abubuwan da suka jefa al'ummanmu cikin matsala akwai mun kasa koyan addini yanda ake koya mana. Idan an koya mana hatsarin shirka, ba cewa ake yi kuma ka tashi ka fita da wannan karatu ka tafi unguwarku kana neman ina wanda ya yi shirka. Ba wannan, ba haka karatun yake ba. Karatun abin da yake nuna maka shine ka yi ƙoƙari ka tsarkaka daga yin shirka, kar ka yi shirka. Abin da ake koya ma kenan. Ba ana nuna maka kuma shikenan to yanzu ai kai ba kai ne mushriki ba, su ne mushrikai. A'a, ba haka ake koya ma ba. Saboda haka Allah baya karɓan irin wannan aiki sai wanda ya zama dan shi. Wala thawaba lahu fil akhirah. Fa idza lam yakun khalisan, idan aikin bai zama dan Allah ba, fala yaqbalu minhu, shi Allah ba zai karɓa mishi ba. Wala thawaba lahu fil akhirah, kuma a lahira bai da lada. Wa masiruhu ila jahannama, makomarsa zuwa jahannama ne. Wa dalilu ala zalika, dalili akan haka shine qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce:
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء، عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد، ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك.
وما
وما كان عطاء ربك
mahzura. Kaga kenan Allah tabaraka wa ta'ala ya ce man kana yuridul ajilata, wanda yake son mai gaggawa, duniya kenan, ita ce ajila. Kalla bal la tuhibbuna tuhibbuna al-ajilata wa tadharuna al-akhirah.
بل تحبون
Kalla bal tuhibbuna al-ajilata wa tadharuna al-akhirah. A'a, kuna barin duniya, kuna son duniya, kuna barin lahira. Ashe ajila daga ajala, gaggawa. Wannan duniya mai gaggawa ce, gaggawan karewa. In kana lura da rayuwarka za ka ga haka. Ka ɗauki shekarunka ka gani, ka kwatanta, yanzu har ka yi wayannan shekarun? Ha? Kaman jiya jiya ake cewa za a buɗe masallacin nan.
Ko ba haka ba ne? Kaman jiya jiya ake cewa za a zaɓi sabuwar gwamnati. Haka duniyar take, da wuri take karewa. To wanda ya kasance yana son wannan duniya mai karewa, ajjalna lahu fiha, to za mu gaggauta masa a cikin wannan duniyar, za mu bashi da wuri, amma fa ba abin da yake so ba, ma na sha'u, mu abin da muke so, abin da Allah yake so shi za a baka. Duk yanda ka kai da neman duniyarka, wallahi ba za ka samu ba fiye da abin da Allah ya tsara maka. Ya'ani man arada bi amalihi duniya, abin da ake nufi a nan wanda yake nufin duniya da aikin shi, wala yuridu thawabal akhirati, baya neman ladan lahira. Wallahi da yawa daga cikin mu yau a haka muke. Ina da wani ma'auni da nake aunawa da shi. Ma'aunin nan shine, duk wanda aka ce masa ina Abuja, ina aikin da'awa, ina masallacin Apo, musamman ma a jinginawa majalisa a ce masallacin National Assembly. To galibin mutanen da nake magana da su, in aka faɗi wannan labarin gare ya kai ga kunnansu, galibin waɗanda nake magana da su, daga mai cewa ta yanzu malam kuna can kusa da Buhari, yanzu malam kuna can kusa da masallacin su Senate, a ta jingina ka jikin bayin Allah maimakon a duba aikin da kake yi, a daɗa jawo hankalinka akan ka kusanci Allah, sai a dinga jingina ka a jikin bayin Allah. Hatsarin da muke ciki kenan. Zai yi wuya ka ga mutum an yi maganan malanta a Abuja, ka ga tunaninsa ya tafi wajen Allah, a sai ka je tunaninsa yana daɗa tura ka wajen bayin Allah. Kusa da su wane kenan, yanzu su kana ganin su ministoci, yanzu kana ganin 'yan majalisa, yanzu kana to dan Allah menene wannan? Kuma har ya zama ɗabi'ar mu gaba ɗaya, ba jahili ba malami. Ha? Za ka ga galibinmu mu almajiran, kar in ce malamai kuma wani ya ce na ba wa malamai haushi. Mu almajiran sai ka ga muna gadara da kusanci da gwamna, da kusanci da ɗan majalisa, da kusanci da minista, da kusanci da fadar shugaban ƙasa fiye da yadda muke gadara da kusanci da Allah. Bal ba mu cika neman kusanci da Allah ma kamar yadda muke neman kusanci da gwamna ba. Mu tsaya mu faɗa wa junanmu gaskiya tsakani da Allah. Kuma wannan yana daga cikin manyan bala'inmu. Tunda malamai muka koma kusa da 'yan siyasa fiye da kusa da mahaliccin 'yan siyasa, to wallahi dole ne a samu tsiyata. Bari maimaita ka ji abin da na faɗa sosai. Tunda mu malamai muka matsa kusa da 'yan siyasa fiye da kusa da mahaliccin 'yan siyasa, to dole ne a samu tsiyata. Shi yasa kaga ƙasar ta tsiyace. Amma wallahi idan muka koma da mu da mamunmu muka koma kusa da Allah fiye da kusa da bayin Allah, wallahi Allah zai wadata mu fiye da yadda muke tsammani. Allah ka mai da mu kusa da kai. To kenan za mu bayar liman nuridu, kuma ga wanda muke so ya samu. Allah yana ba da duniya ne ga wanda ya nema, amma sai in Allah yana so ya bashi. Kaman tonar rijiya ne, zaka ga wani ya tona nan da nan ya kai ga ruwa ko? Wani kuma zaka ga ya tona, ya tona, ya tona can sai ya kai ga dutse. Ba haka ba? Amma ƙa'ida ita ce, ba za ka taɓa samun kuma wanda bai tona ba ya kai ga ruwa.
Ko zai yiwu? Wanda ya tona ɗayan biyu, ko dai ya kai ga ruwa, ko kuma ya kasa kaiwa ga ruwa ya kai ga dutse. Amma shi wanda bai tona ba, shikenan haka nan zai zauna. Haka neman duniya yake, wanda bai nema ba, ba tendensin ya samu, babu yiwuwar ya samu. Wanda ya nema, to wannan akwai yiwuwar ya samu, ko dai ya samu ko kuma ya rasa. So da ke ce za mu bayar liman nuridu, ya'ani liman nuridu an nuhlikahu. Ko me? Ya
في الدنيا مقدار ما شئنا.
To, ma'ana ya'ani man arada bi amalihi dunya ko la yuridu thawabal akhirah, yana neman duniya baya neman ladan lahira. Atainahu fid dunya miqdari ma nasha'u. To za mu bashi a duniya, za mu bashi kwatankwacin abin da muka so ne min ardid duniya, na abubuwan duniya. Liman nuridu, ya'ani liman nuridu an nuhlikahu, ga wanda muke so mu halakar da shi, sai mu ta tura masa duniya. Duniya matsala ce, rashinta matsala ce. Ha? Duniya matsala ce, rashinta matsala ne. In kana so in maka misalin mafi ƙarancin wulaƙancin da rashin kwabo zai iya jawo maka, sai in kwatanta maka da cewa kana da ‘yarka, wata rana sai ka shawo kan kwanar unguwarku, sai ka ga ana taro a ƙofar gidanku. Ce me za a yi ne? A ce ‘yarka ce za a ɗaura mata aure. Talauci na iya maka wannan. Ka gane maganar da na faɗa? A ce ‘yarka za a aurar da ita baka sani ba.
Ba abin da za ka yi.
To me za ka yi? In an gaya ma ba abin da za ka yi. Ka fahimta? Ko ka ga 'ya'yanka suna nema su jingina kansu zuwa ga wani mutum daban wanda ba shi ya haife su ba. Suna jin kunyan a ce kai ɗansu ne saboda tsabar talauci. Ko kuma ka haifi 'ya'yan ka zubar da su saboda tsabar talauci. Shi yasa kullum muke magana akan cewa dole sai mun dawo mun fahimci me musulunci yake magana, yake nufi ne akan duniya. Cewa yayi ku yi watsi da ita, ku batta a hannun waɗanda ba ku ba. Ba haka musulunci ya ce ba. Cewa yayi ku dinga zaɓanta, ku mallake ta sai ku dinga zaɓanta. Shi yasa sai ya ce ga wanda muke so mu halakar da shi sai mu bashi duniya. Galibin waɗanda ake ba su duniya halakar da su ake da ita. Akwai kaɗan waɗanda Allah ya zaɓe su don su yi hidima mahanyar shi a wannan duniya da abin da ke hannunsu, don su ji daɗin rayuwa a wannan duniya, su je can kuma su ji daɗi. Kaɗan ne, ba su da yawa. Da yawa an ba su ne don su ji daɗi a wannan duniya, su je can su sha bala'i. Hakanan talaucin ma akwai waɗanda an ba su talauci ne saboda su shiga wuta. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasa mutanen duniya ne kashi huɗu. Akwai mutumin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi shi a bisa ɗabi'ar idan ya ji daɗi na sakan ɗaya, in ya samu wadatar duniya ta sakan ɗaya, to sai ya yi abin da Allah zai sanya shi a aljanna. Amma shi kuma Allah ya yi shi don ya shiga wuta, da aka ba dama ya ji daɗi a duniya saboda ya shiga wuta. Akwai wanda Allah ya yi shi da ɗabi'ar in ya sha wahala ta sakan ɗaya, to sai ya yi abin da Allah zai sa shi a aljanna. Shi kuma Allah ya yi shi don ya shiga wuta ne, don haka sai Allah ya ba shi jin daɗin duniya ba wahala don ya shiga wuta. To kuma akwai biyu kishiyarsu, wanda Allah ya yi shi don ya shiga aljanna, amma Allah ya sani in ya sha wahala ta rana ɗaya sai ya yi abin da zai shiga wuta, to sai Allah ya ba shi dukiya don ya shiga aljanna. Wannan kuma Allah ya yi shi don ya shiga aljanna, amma Allah ya yi shi da ɗabi'ar in ya ji daɗi na rana ɗaya sai ya yi abin da zai shiga wuta, sai Allah ya bar shi a cikin wahala don ya shiga aljanna. To kaga gara Allah ya yi ka da ɗabi'ar jin daɗi a duniya, ka samu duniya mai kyau kuma ka je kuma ka shiga aljanna, fiye da a ce ka wahala a nan kuma ka wahala can. Wa yuqalu liman nuridu, kuma ana iya cewa, kaga wannan ana gaya maka fassara tana iya ɗaukan harshe biyu. Kuma ana iya cewa ga wanda muke so an nuqiyahu, mu bashi, bi iradatina, da nufinmu, la bi iradatihi, ba da nufinsa ba. Ba abin da kake so ne zai gudana a duniyan nan ba. Wasu mutane in Allah ya ba su wata baiwa sai su ɗauki kansu kamar su ne suke gudanar da duniyar. Misali, Allah ya maka baiwa, ya sa ka ka zama darekta a wata ma'aikata, ko ka zama minista a wata ma'aikata, ko ka zama gwamna a wata jiha, ko ka zama liman a wani masallaci, ko ka zama wani wanda yake gaba da wasu. To in ka waiwaya ka kalli na bayanka, maimakon ka ga ikon Allah a bayanka, to kuma sai ka ga abin renawa, sai ka dinga wata gadara kaman ma'aikatan nan gonar kakanka ne, kaman kakanka ne ya samar da ma'aikatar ka zo ka gada. Ma'aikatar ƙasa ce. Wayannan talakawa da suke ƙarƙashinka 'yan ƙasa ne, bayan Allah ne, ma'aikatan nan ta Allah ce, duniyar Allah ce. Ka daina ɗaukan mutane kaman bayinka. Sai ga mutum yana na ga dama ba za ka samu promotion ba. A'a, waye kai? Baka san Allah yana so ya yi mar promotion, in ka ce za ka tara promotion ɗin sai Allah ya kashe ka don ya samu promotion. Baka san wannan ba. Ko kuma Allah ya raba ka da ma'aikatar don shi ya samu promotion. Wai waye ka ɗauki kanka ne ka? Haka za ga mutane suna magana fa akan ma'aikatar da yake ba su suka ƙera ta ba. Duniyan nan ba kai ka ƙera ba. Karatun da kake ganin kaman shine ya kai kama ka zama director ko ka zama minista ko ka zama kaza da kaza, akwai malaminka wanda ya karantar da kai a primary, Allah bai kai shi wannan matsayin ba. Ashe ba karatunka ba ne. Kai dan an cire quota system ma kai ba kowa ba ne. Tsakani da Allah, mutane akwai wanda suke mana rigima a ƙasar nan, za ga ana cire quota system shi ba kowa ba ne. Ba shi yasa duk kuka damu mutane da maganar indigene ba, ai ta indigene, ai ta indigene. A cire indigene din mana ka gani in kai dan boko ne. Ka fito ka yi gwagwarmaya da 'yan kudu, ka ce kai dan boko ne in ka isa. Ba mu kare na ba kake wani zazzare mana ido. Comot. Allah ya sa mu gama lafiya. Irin wannan da ake cewa wai to wai malam yana yin zafi. A to ba gaskiya ba ce, dan Allah ba a yi ne. Mutane ba sa amfani da ofishin da Allah ya ba su na ƙasar nan su raina bayin Allah, ba sa yi ne. Da an naɗa mutum fa matsayi a Najeriya sai kaga komai nashi ya canja, tafiyar shi ma sai kaga ta canja. Da za ka gan shi yana tafiya bawan Allah, yanzu ana naɗa shi mukami kuma sai ga ya fara wani da ƙyar ma yake numfashi, wai shi yanzu ya zama wani. Ka zama bawan Allah. Haka ma a filin malanta muke yi. Wataƙila ni ma da tafiya ta ba haka take ba, da aka ce limamin abu na ƙara wani tsawon na wani kwakkobarewa.
Allah ya sa mu dace. Summa ja'alna, sannan kuma Allah ya ce summa ja'alna lahu jahannama. To sannan kuma mai irin wannan ɗabi'a sai mu sanya masa jahannama. Ya'ani aujabna lahu fil akhirati jahannama. Abin da yake nufi, a lahira sai mu wajabta masa dole sai ya shiga jahannama. Yaslaha, zai shige ta. Ya'ani yadkhuluha, ma'ana zai shige ta mazmuman, abin zargi. Ma'ana yastaujibu dhamma, yana wajabta, ya zama tilas a zarge shi. Ya'ani yazummu nafsahu wa yazummuhu ghairu. Abinda ake nufi shine zai zargi kanshi da kansa. Duk mai irin wannan ɗabi'a in ya koma daga ƙarshe, in zai yi tunani sai ya zargi kanshi, ko kuma in Allah ya ɗan riƙe abin. Ba shi yasa kaga wani lokaci sai kaga mutum yana barin aikin gwamnati, sai ga saboda bai yi komai ba ya rikici. Da an ce wani, da an ce saura wata 6 ya yi ritaya, za ka fara ganewa, za ga ya fara rikicewa tun bai yi ritaya ɗin ba. Kuma abin da ya sa shi ne, a ƙasan nan akwai rashin adalci ƙarara a zamantakewa. In ka ɗauki ka kwatanta ma'aikatan ƙasan nan daga ƙasa, ka haɗa da na sama, ka kwatanta, sai ka ga nisan ya yi yawa. Nisan da yake tsakanin ƙaramin ma'aikaci da ake ta kokuwa a kan wai a bashi minimum wage, matsakaicin albashi, mafi ƙarancin albashi, in ka kwatanta abin da yake morewa da abin da minista yake morewa misali, ko kuma wani director general, in ka duba abin da suke ɗiba daga ƙasa, sai ka ga gaskiya tsakani da Allah wannan ƙaramin ma'aikaci an cuce shi, ba mara adalci ba. Kuma in ka zauna kai nazari da kyau, sai ka ga shi ma wannan babban an cuce shi, ba a masa adalci ba. Ta yaya? Saboda an ba shi abin da zai hana shi rayuwa mai kyau. Idan aka ce ya kusa yin ritaya, to yanzu dolan shi ɗayan biyu: ko dai ya kamfato, ya yi ta ƙoƙarin kamfata, yana ɗiban abin da bai halatta ba, abin da ƙasa bata ajiye masa daman ya yi amfani da shi ba, domin ya iya ci gaba da wannan rayuwa da aka kamfato masa mai faɗi, ko kuma in bai samu ya ɗiba ba, to yanzu yana gama sauka, to kuma shikenan sai ya rikice. Sai ka ji an ce yau bai da lafiya, tunani ya dame shi. Da ka dole ne in kuna so ƙasar nan ta zauna lafiya ta gyaru, to dole ku dawo ku daidaita tsarin guda kashe kuɗin ƙasar nan, a rage wancan abu da aka laftawa na sama. Su yi haƙuri su ɗan rage facakar rayuwa. Ba dole ba ne su yi wannan facakar. Ba dole ba ne ka zo don kana gidan, kana jikin gwamnati, ka jera motoci 20 a gidanka kai kaɗai. Ba dole ba ne wannan. Ku je ku duba sauran ƙasashe yadda ake yi. Don Allah, haka ake yi a sauran ƙasashe? Za ka ga minista yana tafiya da mota ɗaya, ko ka ga minista yana hawa keke, ko ka ga convoy ɗin shugaban ƙasa bai taka kara ya karya ba, motocin ba su yawa haka ba. Amma nan ka ga ana bin mutum, convoy ɗin mutum ɗaya, 'yan sanda da mopol da wane ne sun duro, suna gudu, suna dukan motar mutane, "Comot, comot." Me ya faru haka?
Kuma shi wannan mai zare maka ido akan hanya, wai ka ɗauke motar ka kauce musu daga hanya, in aka tura shi Sambisa. Na? I kasuwa ɗaya kuke zuwa, sai dai shi ana ba shi weekly allowance. Allah ya sa mu dace. Da haka yana da kyau a gyara irin waɗannan. To za a wajabta masa ya dinga zargin kansa, in bai zargi kansa ba to mutane za su zarge shi. Madhuran kuma matrudan, abin korewa. Mub'adan minar rahama, wanda aka nisantar da shi daga rahama. Sai kuma ya ce wa man arada al-akhirah, wanda yake nufin lahira kuma yake son lahira, ai thawabal akhirah, ma'ana wanda yake neman ladan lahira, wa sa'alaha sa'ayaha, amma fa ita sai an mata ƙoƙari irin nata. Shi yasa ƙoƙarin aikin addini a duniya baya isa, sai an haɗa da aikin nan ya zama yana da kamannin abu biyu. Duk aikin addini in bai zama yana da kamanni biyu ba, to za ka yi asaran shi. Mecece kamata ɗaya shine babun da muke ciki, ikhlasi. Ya zama kayi shi dan Allah ne. Ko yaya zuciyarka ta karkata zuwa ga wani abu daban, to ka rasa wannan. Na biyu kuma ya zama cewa akwai mutaba'a, akwai kwaikwayo, ka kwaikwaya ne, ba irin naka kai ba, ka biyan da manzan Allah ya zo da shi haka kai. To anan kuma dole mu dawo kuma mu daidaita tunaninmu. Kwaikwayon manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ba abu ne mai sauƙi ba, abu ne wanda sai in Allah ya datar da kai, saboda dalilan da za su sa ka kauce wa hanyar tashi suna.
Shine nake so in biya sadakinta. Don Allah an yi sallah liman a gaya wa jama'a. Kuma in aka samu liman ɗin shi ma tunanin shi irin nashi ne, ana gama sallah ya ce inna alhamdulillahi jama'a ga wani jihadi, wani zai ƙara aure, wata hafiza, saboda haka an sa masa 100,000, jama'a a taimaka. Ƙarara wannan karantarwa ta saba wa doran Alƙur'ani. Doran Alƙur'ani ya ce wanda bai da kuɗi kar ya aure.
وليستعفف الذين لا
Wal yasta'fifil ladhina la yajiduna nikahan hatta yughnihim Allahu min fadlihi. Sai ran da Allah ya wadata ka sannan ka yi aure. A cikin mu ne zaka ga mutum yana cewa wai a zauna abin da yafi kamata shine a je a yi doka a ƙayyade kuɗin aure. Aure yayi tsada. Daman can ba mai arha ba ne, alaga ta malam. Kuma duk al'ummar da ta sa aure ya cika arha a cikinta ba za ta zauna lafiya ba. Na san ba za ku ji daɗin nan ba, maza masu son su da kifarji a arha, ba za ku so wannan ba. Me yasa shari'a ta ce ku ba su sadaki ƙintaran? Me yasa shari'a ta faɗi wannan? Saboda na farko tukun matan matakai matakai ne. In kana son mai arha je ka ɗau awon igiya, ‘yar tuwo-tuwo. Amma in kana son ‘yar babban gida to je ka da kuɗi mai yawa. Na biyu, ai da shari'a ta ce ka biya sadaki tana so ta gwada za ka iya maintenance, za ka iya ɗaukan ɗawainiyar riƙe matar. Shi yasa aka sa maka sadaki. In har ka iya nemo sadaki to za ka iya nemo abinci. Amma aka baka a kuɗi ƙanƙani wanda baka sha wahala ba ka samu kuɗin, to shikenan yanzu akan zancen akan ƙarin gishiri ma sai ka kore ta. Saboda gobe ma za ka iya tara wannan ‘yar 3,000 5,000 ɗin da kake so a dinga ba da mace a kai. Shi yasa ni dai a fahimta ta ba taimakon al'umma ba ne a ce wai an yi doka an ce kada a sa sadaki da yawa. Ni a wajena ba taimakon al'umma ba ne. A ƙyala mutane su kwatanta yanayin rayuwarsu, su sanya farashin sadakinsu kamar yadda manzon Allah yake yi. Ka je ka nemo malamai ka ce su fassara maka menene uƙiya 12.5. Ha? Uƙiya 12.5. An ce annabi bai taɓa yin aure ya ba da sadakin da ya gaza uƙiya 12.5 ba. Bai kuma taɓa bayar da auren da sadakinsa ya gaza uƙiya 12.5 ba. Nawa ne uƙiya 12.5? Ha? Uƙiya 12.5 a lissafin da malamanmu suka yi, in ka sa shi a cikin dirhami ya kai dirhami 500. Domin kowace uƙiya dirhami 40. 40 so 10 400, ga kuma biyu 480, ga rabi 20, kaga nawa kenan? Dirhami 500. Dirhami 500 yana daidai da nisabin zakka so 2.5. Ko? Ba dirhami 200 ba ne zakka? Kaga so 2.5 kenan. Nawa ne nisabin zakka bana? Ai gashi nan a rubuce ko? Ha? To miliyan 2.5 so biyu nawa kenan? Miliyan 5 ga rabi. Miliyan kaga kusan miliyan 10 manzon Allah yake ba da sadaki. Kai kuma to za a iyakance sai a fara da miliyan nawa kenan? Hala gafarta wala.
Allah ya sa mu gama lafiya. Gyara, na'am. Mafi ƙarancin sadaki aka ce A rubu'u dinarin a mazhabin Malikiya shine a bana ya kai nawa kuka sa?
Rubu dinar.
25,000 mafi ƙaranci aka ce. Na? A'a, wannan ai ba shine mafi ƙaranci ba, an faɗi mafi ƙaranci ne. Eh, to Allah, wannan sai an tattauna an gani ko za a iya. Ba za a iya ban ji Malam Ibrahim ya ce ba za a iya ba. Kun fahimta, at least ko ba za mu iya kai sadakin mu haka ba, to ya kamata mu sani domin gaba, domin mu sanya za mu gyara rayuwarmu. Wani zai ce, ai manzon Allah ya ce aure mafi daraja shine wanda sadakinsa ya yi sauƙi, wanda aka rage yawan ɗawainiyarsa. Sauƙin sadaki,
Ya ce ana ruwa.
Lokaci ya yi ko? Saboda ruwa ko? Eh, ka san tunda ana ruwa kuma mutane za su so su shiga gida da wuri, ya kamata.
Kullum da mutu za mu tashi.
Eh, kullum numiddu za mu tashi. Ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbi. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gama lafiya. Za mu tsaya nan saboda ruwa. Kafin a kira sallah da akwai ɗan sauran lokaci, amma kafin a kira sallah lokacin zai iya kaiwa. So na'am, kai kace a tsaya kuma ka ce kana da tambaya. Na'am, me kace?
Kamar misali na ƙasa ta irin ta Najeriya, kamar yadda matasa ɗan shekara 20 zuwa ƙasa suke facing wani yanayi na poverty da yanayi na unemployed misali ma. To kaga ma a ƙasa irin ta Najeriya akwai ɗan sauƙi sauƙi kan irin wannan yanayin da aka sani na sadaki haka, saboda ba kamar wancan ƙasashen ba ne ma wanda an san kwalitin mutane, darajar mutane, da kuma ana ba su musamman matasa haƙƙi da yanayi da ayyukan yi da kaza da.
Wato ni ba na ganin cewa abin da ya kamata a wa al'umma shine a dinga ba wa mutane kuɗi. Ƙasashe suna yi. Abin da ya fi kamata a fara ba wa mutane shine a ba su tunanin sanin darajar kansu. To bayan sun san darajar kansu, to duk kuɗin da gwamnati ta kawo na intervention ko na poverty eradication zai yi amfani sosai a ƙasa. Yanzu akwai irin wannan tallafin ana bayarwa a America, ana bayarwa a Ingila. Amma sai ka ga mutum ya cancanci karɓan tallafin amma yana jin kunyan ya je ya karɓa saboda ya san darajar kanshi. Sai ya zama a wajensu karɓan kuɗi a hannun gwamnati ƙasƙanci ne. Suna ganin shi a matsayin ƙasƙanci, suna ganin bai kamata ba. To mu nan idan ka fito da kuɗi ka ce gashi nan za a ba wa talakawa, to in ka je kai binciken waɗanda kuɗin ya je hannunsu, galibi ba talakawan ba ne, waɗanda ba su cancanci a ba su kuɗin ba, su suna ganin ba komai ba ne don sun karɓi kuɗin ƙasa. So da haka wayar da kanmu ya kamata a yi mu gane karɓan kuɗin da baka cancance shi ba. Yanzu misali, bari ma misali, idan ka je ƙasashen Turawan da kake ganin su haka ɗin, in ka je ƙasashen su, in ka ɗauki kuɗi ka ba mutum sai ya tambaye ka na me. So da su ba su ga cewa ya dace a ba su kuɗi haka kawai ba, sai sun anin ɗin shi, sai sun cancanci a ba su. Ka fahimta? Sai mun gane wannan tukun.
Ka karɓi kuɗi haka kawai baka cancanci wannan kuɗin ba, ba daidai ba ne. To daga nan sai ya zama na cewa in an ware kuɗin gwamnati don a tallafawa mutane iri kaza, to zai je gurin irin wayannan mutanen, saboda ba wanda zai je ya tare shi ba wannan ba ne. Amma mu yanzu kana cewa an ba da kuɗin tallafin talauci, ka tuna huɗu ba ta jiya, ai na faɗi wani a ta shekaran jiya, Allah ya sa mu dace.
Ai wanda su ma talakawa ma wasu ma ana ba su kuɗi sun me za su ci.
Ba.
Akwai wanda in aka ba shi kuɗi sai ya sayi mashin guda biyu roba roba, da safe ya hau ɗaya, da yamma ya hau ɗaya.
Shikenan, tunda kuɗin gwamnati ya zo, to ka gani Ya ci banza, haka muke gani.
Ya ci banza.
Allah ya sa mu dace.